Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sinana, na sake dawowa. Kai, la ilaha illallah. Mu dai shi kenan, rayuwa ta tafi ta banmu. An ban mu a baya, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ka duba wata masifa kwana-kwanan na abin da ya faru a Marabar Jos. Haka kawai mace, haka kawai. Mace aka ɗauki ranta a hannun waɗanda suke ɗaukar doka a hannunsu. Inna lillahi, wannan baiwa Allah, Allah ya ji kanta. Allah ya sa ta huta. Wannan masifa ta ƙasar nan tamu Najeriya, ta arewacin Najeriya. Ba ma wannan ba ne ne ya kawo ni. A wani bidiyo na gani na kasa jurewa, sai da na yi bidiyo yanzu ƙarfe 2:30 na dare. Na yi bidiyon nan. Wani gini na gani wanda wannan bawan Allah Sultan, wannan yaron ɗan fim ɗin nan namu, Sultan Film Factory ɗin wanda yake fassara fina-finan Hausa. Wani gini da na ga yayi wani gini mai kyau, ya nema wa samari wajen cin abinci. Amma rashin wayewa da rashin tunani irin na mutanenmu, na ji suna ɓatanci da wajen da wannan bawan Allah ya yi. Har wani tsoho saboda ƙin tsoron Allah wai sun fito suna ɓata wannan abin da wannan yaron ya yi, wannan yaron Sultan ya yi. Ba su san inda ya je ya samo kuɗinsa ba, ba su san inda ya je ya zo ya yi wannan ginin. Ya ce ya yi film house, ba fa gidan solo ya yi ba, ballantana a ce ya ce wai zai ɓata, ba fa gidan solo. Dan Najeriya kaga muna karɓar asibiti haya mai shooting film ɗin, muna karɓar police station mai shooting film. Ba unguwar da ba a zuwa ana shooting film a faɗin Kano, babu. Ɗaurayin ma ana zuwa a yi shooting film, amma wai dan yi wannan yaron ya yi gida, ya yi abin da zai sa zai kawo sauƙi. Ya yi gida, is it hawa biyu ne da ɗakuna, ya yi falo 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 wanda za a ringa zuwa ana haya ana shooting film. Sakamakon wani waje in muka je muna ganin wulaƙanci, lokaci bai ba a ce mu tashi. Yaron nan ɗan cikinmu ya je wannan harkar. Na ga wani mutum ya fito da furfurarsa da komai irin tawa. Tarbiyya ‘ya'yan, to ta yaya za a yi tarbiyyar yara ba za ta lalace ba? Ta yaya za a yi tarbiyyar ‘ya'yanmu ba za ta lalace ba? Babu wani hoɓɓasa da mutum zai yi na kawo ci gaba sai kun kawo na ƙasu. Kuma wallahi ko ka fara ba zan ba, shi mai magana cewa tarbiyyar ‘ya'ya za su lalace, na rantse da wanda raina yake gunsa, ko ka fara ba zan yi ba. Yayi ba ne wai don tarbiyyar yara kar su lalace, yayi ne kawai dan baƙin ciki, yayi ne kawai yaushe Sultan ya taso har da za a ce ya gina gida irin wannan, ya sa 'yan haya, 'yan fim suna zo suna, shi kenan abun. Ba magana tarbiyya ba ce. Ca nake wannan abin takaicin a nan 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 a ɗaurayin nan, akan kwacen waya a bakin titi aka kashe wata. A ɗaurayin nan aka yi 'yan ɗan daban da ya fi gagara kowa a Kano. A ɗaurayin ba irin rashin mutuncin da ba a yi a ɗaurayin nan. Sakamakon kuma duk halin ko in kula da muka yi akan 'ya'yanmu, muka watsar da su. Yanzu wannan bawan Allah, ku yanzu mutanen jama'ar Ɗaurayi, ba abin alfaharinku ba ne ɗan cikinku naku ya taso ya nema wa yara matasa abin yi? Domin wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan wannan wajen ya fara aiki, sai matasan Ɗaurayi sun fi kowa cin abinci a wajen nan. Kama daga kan mai kula da wajen zuwa mai gadi zuwa security wajen, duk wanda zai ɗauka na san al'umma ce ta Ɗaurayi. Amma wai mutane sai na ga suna ta, kuma duk duniya babu inda ake wannan rashin tunanin sai a Najeriya, a Najeriya kuma a arewa. Sakamakon baƙin ciki da hassada ya baibaye zuciyarmu. Yanzu dan Allah, inda a ce muna da tunani da sanin ya kamata, mutanen Ɗaurayi wanda suke ganin cewa wai an zo a lalata musu tarbiyyar yara. To ina tarbiyyar? Kun bar waje kwango, yara suna shan, ana shan wiwi a ciki, ana ƙwace, ana menene a ciki.
Duk wannan tarbiyya bata lalace ba sai da aka zo aka gina wajen, aka zo za a sa haya, sannan aka ce tarbiyya za ta lalace. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Sultan, barin gaya ma, ba wai wa'anda suke wannan haƙiƙilo din suke tada jijiyoyin waya akan maganar tarbiyya, billahi lazi ba dan tarbiyya suke maganar nan ba. Kar ka daɗa kar ka raya, hassada ce kawai da bakin ciki. Yaushe ka fara neman kuɗin har ka samu kuɗin da zaka gina irin wannan? Shine kawai. Amma in ba haka ba, yaro ya taso a unguwa, ci gaba ya zo, ya ga duk duniya babu inda ya kamata ya zo ya kyautatawa illa irin unguwarsu. Yana bakin ciki da takaici, ya fito, zai fito zai tafi neman kuɗi, ya ga ƙananan yara matasa ba abin da suke, suna zaune suna zaman banza, daga shaye-shaye sai ƙwace. Ya ce bari ya ƙirƙiri abin da za a samu abin yi, ko yaya ya rage raɗaɗi, ya ɗauki ko da mutum biyar ya ɗauka ɗauren, ya dai rage, ya rage takaici dai na zaman banza ga 'yan mutanen Ɗaurayin. Amma ku kun fito, ba irin surutun da ban ji ba akan wannan ginin da yi, babu irin surutun. To duk duniya ku je ku tambaya, dokar duniya kakaf babu inda ta hana mutum ya nemi kuɗi. Sannan a je a bincika a gani, film house da ya ce zai yi, ba fa gida, ba fa wai tara mutane za a ringa yi suna kwana a gidan ba. Ba fa yayi ɗakunan ba ne fa dan wai da sunan lodging mace za ta zo ta kama ta zauna tana kwana a wajen. Ba fa an yi ba ne dan a haɗa fasikanci maza da mata. Saboda kawai karka daɗa karkara, saboda an sa fim, an sa faɗi kalmar fim, shine wasu mutanen kidadawa wanda babu wayewa tare da su suke da hasada a zuciyarsu suke ganin kamar wani abu ne na fim, ko za a zo a yi, ko za a zo fina-finai su zo su tare, ko kuma za a zo masana'antar fim. Haka ci gaba ya same mu zamanin Buhari, za a yi film village a Kano. Wasu mutanen saboda baƙin ciki da kidahumanci wanda ci gaba, domin san dai duk addininmu ba mu kai Morocco, ƙasar Larabawa suna da film village. Yanzu da Buhari ya mana film village a wannan kanan, billahi lazi rabin 'ya'yan Kano, indigene ɗin Kano, rabin su wallahi tallahi sai sun samu aiki a wajen nan. Kuma ni abin da yake ban mamaki, sai ka ji mutanen mu suna fitowa za a lalata musu yara. Wayalan mun yi sake, yaran namu sun riga sun gama lalacewa. In ka shiga layi da wuya ka duk unguwar da zaka je ka bi kan layi, da wuya za ka zo ka same gungu na matasa babu abin da ake sai shaye-shaye. Duk wannan ba za a yi magana ba a ce yara sun lalace. Sai yayin da yara suka yi yunkuri za su nemi abin yi, to daga nan ne fa za ka fara jin tseku da tsegunguma da hasada da bakin ciki. Ai dan wane ne. Daga nan fa za a fara cewa hasada, a za a lalata yara. An bar kwango ana shaye-shaye, ana ƙwace, ana kishimi, ana komai. Duk wa'annan ba wanda zai yi magana akan wannan kwangon. Sai ran da aka zo za a gina kwangon nan aka ce ga abin da za a yi, to daga ranar za ka ringa ganin bakin ciki irin namu na Hausawa. Ku gaya mana dan Allah, ta yaya za a tafi ci gaba bai zai tafi ba mu ba? An mana nisa bai fa. Wallahi tallahi ku duba masifin da suke arewa, wallahi da rashin abin yi ne. Duk ƙanana yara ne, yara ne under 18, under 19. Ko kidnapping ɗin nan da ake magana, yara ne suke yin ƙanana under 18 a kanan nan. Musifa da take faru, duk wani kisan kai da zaka je zaka ga Kano, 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 Kano. To sakamakon mun tara yara barjak babu abin yi. Idan mutum ya yunkuro zai yi abin yi akan yara, a ringa cusa mai harkar bakin ciki da kyashi a ciki. Yanzu kamar abin da Sultan Film Factory ɗin nan yayi a Ɗaurayi, dan Allah inda muna da tunani ba zai rage raɗaɗin zafin zaman banza da talauci a Kano ba? Wallahi tallahi wannan duk mutumin da zai fito ya ce wai wannan magana da wannan abin da ɗan nan yayi Sultan, wai a ce wai za a kawo maganar wai, wallahi bakin ciki ne. Karka daɗa karka raya, wallahi ba yayi ba ne dan wai kishin yaran unguwar. Idan ba bakin ciki ba ne, Allah ya tsina. Duk wanda zai fito ya magana akan wannan ginin da Sultan yayi dan ya rage raɗaɗin talauci da zaman banza a unguwarsu, to wallahi bakin ciki yake, dan ba shi ba ne yayi. Dan ba shi ba ne shi yayi. Amma wannan abin ci gaba ya zo, amma ka saboda mu Hausawa kullum a harkar kan mu a dode yake, mu ake tabari a baya. Allah ka sa mu gane.
Allah ka sa mu dace dan alfarmar sayyidina Rasulullahi.